Zangon FM, Arewa Radio, faɗar.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Barka da asuba.
Fadar shugaban ƙasa ta yi ƙarin haske kan kalaman mataimakin shugaban ƙasa da ya a kwanan nan daidai lokacin da siyasar Najeriya ke ƙara ɗaukar ɗumi. Sakataren gwamnatin tarayya ya nesanta kansa daga sahun masu neman shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Gwamnatin tarayya ta sake lalata ƙudurinta na sakarwa ƙananan hukumomin Najeriya mara. Sannan a ƙetare jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa sun cafke masu safarar mutane 150. Da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabaci 16 ga watan Muharram 1447 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 12 kenan ga watan Yuli na shekara 2025 miladiya. To za mu ci gaba da kawo muku da rahotanni ta da shirye-shirye kan ayyuka da suka shafi kwacen waya kenan da kuma ayyukan daba a ƙoƙarin da Arewa Rediyo take na ganin an magance wannan matsala ta ƙarƙashin wani gangame ta bullo da shi mai taken tsaronmu haƙƙinmu ne. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, ga cikakkun labaran bi da bi. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa kalaman da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya a baya-bayan nan kan ikon shugaban ƙasa na tsige gwamna mai ci ba su da nasaba da dakatar da gwamnan jihar Rivers Sim Fubara. A wata sanarwa da magana da yawunsa Stanley Nkwocha ta ranar Juma'a, Shettima ya bayyana cewa yana magana ne kan abubuwan da suka faru a zamanin mulkin Goodluck Jonathan lokacin da aka zargin yunkurin tsige shi daga kujerar gwamnan jihar Borno lokacin da ake tsakiya da rikicin Boko Haram. Ya ce matakan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka kwanan nan na da tushe a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, ciki da dakatar da zababbun masu riƙe da madafun iko da kuma aina dokar ta ɓaci da aka can jihar ta Rivers. Mataimakin shugaban ƙasar ya sake da cikakken goyon bayansa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa wajibi ne a ɗauki matakan da suka dace domin kare dimokuraɗiyyar Najeriya. Hakan dai na zuwa ne yayin da wasu rahotanni ke nuna cewar ba lallai ba ne mai shugaban ƙasar ya tafi da Kashim Shettima a matsayin wanda zai masa takarar mataimakin shugaban ƙasa zaɓen shekarar 2027. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya nesanta kansa daga cikin jerin masu neman kujerar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Wannan dai na zuwa ne ba rahoton da ake alakanta da Akume da neman shugabancin jam'iyyar. Sai da wata sanarwa da magana da yawunsa kenan Yomi Odunuga ya fitar, Akume ya bayyana rahotanni a matsayin marasa tushe da kuma yunkurin hana shi mayar da hankali wajen gabatar da ayyukansa na gwamnati. Ya da cewa baya neman shugabancin APC ko ta kujera a jam'iyyar, sannan kuma ya sake tabbatar da biyayyar sa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana da cikakken ƙuduri na bawa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu domin zama ta hanya ta ƙarfafa mulkin demokuraɗiyya da kuma samar da ci gaba tun daga tushe. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka na Juma'a yayin da yake karɓar bakuncin ƙungiyar tsofaffin kansiloli ta ƙasa a birnin tarayya Abuja. Ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙudura aniyar farfaɗo da ingancin ayyukan ƙananan hukumi da aka yi wa karan tsaye tsawon shekaru. Tun daga shekarar 2023 matsalar rikicin ƙungiyoyin daba a Kano ta ƙara ta'azzara matuƙa har ta kai ga zama wani mataki mai tayar da hankali. Yankunan da lamarin ya fi ƙamari sun haɗa da manyan ƙananan hukumi guda biyar da ke tsakiyar birnin Kano, wanda suka haɗa da Gwale, sai ƙaramar hukumar birnin Kano da Dala da Kumbotso da kuma ƙaramar hukumar Ungogo. A ƙoƙarinta na magance matsalar, Arewa Rediyo ta bullo da na sabon gangami mai taken tsaronmu haƙƙinmu ne, domin wayar da kan al'umma da kuma ƙarfafa musu gwiwar shiga cikin aikin samar da tsaro. A bisa wannan tsari ne wakilinmu Victor Kiristofa ya haɗa mana rahoto na musamman a wannan mako. Ga kuma Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton nasa.
Wani mummunan lamari ya faru a unguwar Yakasai, inda wasu 'yan daba ɗauke da muggan makamai suka kai wa mazauna yankin hari da misalin ƙarfe 3 na dare, tare da jikkata mutane da dama. Wasu daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su, Hamisu da Sunusi, sun bayyana cewa harin ya riske su ne cikin baccinsu, kuma sun tsira ne kawai sakamakon makota da suka kawo musu ɗauki.
A ɗaki ya risa mu da ni da ɗan uwan na da ya buga mun wuƙa a ka, sai ya ƙara mun wani a hannu. Muka yi ƙoƙari don muka ƙwace wuƙar.
Muka yi ƙoƙarin rufe ɗaya a cikin ɗaki. Yaron ya dinga musu ihu yana cewa za su kulle ni a ciki, ku turo ƙofar ko kuma ku sa fetur ku kunna wuta a cikin ɗakin. Sun danno ƙofar, na sa hannuna zan mai da ƙofar in kuma rufe ta. Wani zuro takobi ya sare ni aka.
Bayan faruwar lamarin, matasan yankin da suka yi yunkurin kare kansu sun gamu da gamansu sakamakon harbin bindiga da ɓata garin suka yi, lamarin da ya bar akalla mutane huɗu da raunukan harbin bindiga.
Sai suka fara harbi. To a nan ne suka harbi, sun harbi mutum huɗu.
Wannan abin da suke harbin ya same ni, ya shiga ya fasa ya fita. Ɗaya yana zara takobi kawai sai kamun sara. Sai na hangi wani shi kuma ya tura ɗan buda. Yana cewa ku kashe shi mana, ku kashe shi. Ni daga wannan wuta ta ɗauke kawai sai gani ne an ɗauke ni an nufi asibiti da ni.
Kazalika a Kurna 'yan kifi cikin ƙaramar hukumar Ungogo, wata tsohuwa mai larurar shanyewar ɓarin jiki, Habiba Lasan, ta rasa ɗanta Usman, wanda har ɗaki 'yan daban suka bi shi suka hallaka shi.
Kaga duk tsawon ginin nan ta nan gurin suka hauro suka buga mai wuka, ƙwaƙwalwa waje, hanji waje. Baƙin ciki nake yi. Ca nake kako kashe min da ta windo, wallahi suka buga mai wuka da kanshi da ciki da nan, to ni ba zan yafe ba.
A wasu sassan kuma, kamar Tudun Fulani da 'yan kifi a yankin Rangaza, mazauna sun koka kan yadda ta'addanci da rikicin 'yan daba ke dagula rayuwar yau da kullum tare da hana ci gaban al'umma. A unguwar Ɗorayi, wani mazaunin yankin Ahmad Sani Abdullahi ya bayyana yadda wasu 'yan daba suka farmake shi ba tare da wani dalili ba, inda ya samu munanan raunuka.
Yaran nan sai ne sun samu sara, sun sare ni a baya, sannan ga hannuna nan, sannan nan ga gefen idona. In ka duba na bayana ma sun fi yawa. An je kotu, alkali ya ga raunuka a jikina da na gani da kuma na hoto.
Mai unguwar Tudun Fulani Isa Suleiman ya bayyana halin da ake ciki a matsayin abin damuwa matuƙa gaya, yana mai gargaɗin cewa tashin hankali na lalata zaman lafiyar da aka taso da shi a unguwar. Ya ƙara da cewa malamai da limamai sun shiga gudanar da addu'o'i da karatun Alkur'ani domin samun zaman lafiya baki ɗaya.
Tsakani ga Allah, abubuwan duk sun dame mu. Allah shine zai maganin abin. Mutane na suna ta bakin ƙoƙari, kuma ana ta sauka Qur'ani, ana roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Daga Kurna zuwa Ɗorayi, Sheka da Rijiyar Lemo, Gwagwarwa, Maidila da Yakasai, Zango, Zage da Ƙofar Mata, labarai makamanta wannan na firgici, hare-hare da raunata wanda ba su ji ba ba su gani ba sun yawaita, yayin da hotuna da bidiyoyi na matasa ɗauke da adduna da duwatsu suke yawo a kafafen sada zumunta, lamarin da ke ƙara tayar da hankulan al'umma. Sai dai a cikin wannan yanayi mai kama da duhun dare da aka tsinci kai, unguwar Ja'in ta kasance tamkar abin koyi. Unguwar Ja'in yanzu haka ta samu kwanciyar hankali saboda wasu sauye-sauyen tsaro da aka aiwatar bayan wata arangama mai tsanani a bara da ta yi sanadiyar mutuwar kwamandan 'yan banga Malam Muktar. Biyo bayan wannan lamari, dagacin Ja'in Alhaji Ismail Sa'ad ya kafa kwamitin tsaro guda 26 a ƙarƙashin majalisar tsaron Ja'in, tare da haɗa kai da matasa da 'yan banga wajen tabbatar da bin doka da oda. Kwamandan yankin Ibrahim Khalil Abdullahi ya bayyana cewa wannan haɗin gwiwar al'ummar ya daƙile tashin hankalin.
Dagaci ya kirkiri kwamiti a ƙarƙashin masarautarsa wanda aka sanya dukkanin kwamandojinmu na unit a ciki da kuma ainihin masu unguwanninsa gaba ɗaya da hakimansa. An samu nasarori wajen kama waɗanda suke da hannu cikin irin waɗannan matsaloli, kuma an danka su ga hukuma, suna can suna girbar abin da suka shuka na wannan ta'addanci da suka zo su kai mana a unguwa.
A halin yanzu, cikin kwanaki 4 kaɗai da suka gabata, rundunar 'yan sanda ta Kano ta cafke wasu mutane 98 da ake zargi da kasancewa 'yan daba da masu satar wayoyi a wani ɓangare na ci gaba da yakar wannan lamari. Kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori ya kaddamar da Operation Kukan Kura domin ƙara himma wajen ganowa tare da daƙile miyagun laifuka a faɗin jihar.
Tun bayan kaddamar da wannan aiki, mun kama mutane 98 da aka zargi da aikata manyan laifuka guda 21.
Yayin da nasarar da aka samu a Ja'in ta zamto tamkar fitila a cikin duhun dare, masana sun jaddada cewa ci gaba da sanya idanu da kulawar jagorori tare da ɗaukan matakan kan da garki na daga cikin hanyoyin da za su daƙile dawowar rikicin da wannan tashin hankali.
Za ku iya tsokaci kan wannan rahoton da ma sauran labaran da kuke ji yanzu a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Radio mita 93.1.
Dangane da Ɗage taro na wuni biyu domin jin ra'ayoyin al'umma wanda Majalisar Dattawan Najeriya ta shirya na shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Northwest Zone, da suka haɗar da jihohin Kano, Jigawa, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma Kaduna, wanda a baya an ɗage wannan taro da aka shirya yi ne saboda rasuwar dattijo Alhaji Amin Alhassan Ɗantata. A yanzu haka an tsaye da ranar sake taron domin jin ra'ayoyin al'umma, wanda a lokacin taron za a yi taza da tsifa akan kundin tsarin mulkin ƙasar mu Najeriya, wanda wannan taro zai gudana ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin. Taron zai gudana a ranakun Juma'a 18 da kuma Asabar 19 ga wannan wata na Yuli da muke ciki na wannan shekara ta 2025 a ɗakin taro na Bristol Palace da ke birnin Kanon Dabo. Allah ya bayar da ikon halarta, amin summa amin. Sanarwa daga 'yan kwamitin shirya taron, a iso lafiya.
Maraba da Zain POS, sabon matakin ɗaga darajar harkokinku a sauƙaƙe kuma a ko'ina. Zain POS shine tsarin da masu hikima da hangen nesa ke komawa, domin a nan babu wani sharaɗi samsam na adadin ciniki, wato target ko makamancin haka, ga duk abokan hulɗa. Sannan ga babbar damar more tallafin murabaha kwatankwacin naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 5 domin bunƙasa harkar sana'ar ku. Idan kuwa na'urar ku ta samu matsala bisa tsautsayi, Zain POS za su duba ko su sauya muku da taimakon jami'ai masu jiran karta kwana wajen kula da walwalar abokan hulɗa. Dukkan wannan akan farashin naira 18,000 kurum na mallakar na'urar Zain POS. Zain POS ƙirƙira da ƙyanƙyasar jihar Kano domin amfanin al'umma har makwabtan jihohi, kuma mai cikakkiyar shaidar aminci na babban bankin ƙasa tare da sahalewar sauran hukumomin sa ido kan al'amuran kuɗi a Najeriya. Sai a taho ofishin Zain POS da ke ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 081 2200 2290 da 08065304410, ko kai tsaye a duba shafin www.zainpos.ng.
Ku buɗe kunnen ku ga bayanin mu salo-salo.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a waɗanda suka rabauta da katin shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano. Za a gudanar da jarabawa ta farko ta ƙaramar sakandare a ranar Asabar 12 ga wannan wata da muke ciki. Sai jarabawa ta biyu ta babbar sakandare za a gudanar da ita a ranar Asabar 19 ga wannan wata da muke ciki. Ana sanar da ɗalibai da su halarci wajen gudanar da jarabawar da ƙarfe 8 na safe don tantance su. Sanarwa daga shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Bayanin gwamnanmu ne da zaɓin sanadin kudu.
Madalla, barka dawo daga sashin talla. Ku kawo tallaku Arewa Rediyo mu tallata muku. Bara mu ji ga ƙasashen ƙetare, inda wani babban sumame na ƙasa da ƙasa da gwanab domin yaƙi da safarar mutane ya haifar da cafke mutane 150 tare da gano sama da mutane 1,000 da aka yi safarar su. Aikin, wanda ya ɗauki kwanaki 6 tun farkon watan Yuni, ya haɗa da jami'an tsaro aƙalla 15,000 daga ƙasashe 43 a nahiyoyin Turai, Asiya, Afirka da kuma kudancin Amurka. Rahotanni sun ce rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol ta mar da hankalin kacokan wajen yaƙi da ƙungiyoyi na masu aikata laifuka a sassa daban-daban na duniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Duniya ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙasashen Afirka su inganta yadda suke samar da muhimman ayyuka ga jama'a domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a nahiyar. Bayanin hakan na ƙunshi ne cikin rahoton shekara-shekara da Bankin Duniya ya fitar ranar Juma'a kan ƙasashen Afirka da ke kudu da yankin Sahara. Sarah ta bayyana cewa rahoton yana da cewa cika buƙatun 'yan Afirka na buƙatar gwamnati ta ƙara himma wajen samar da ayyuka duk da ƙarancin tallafin kuɗi da suke samu daga ƙasashen ƙetare.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar shiya gasar UEFA ta sauke Crystal Palace zuwa gasar Conference League kenan, yayin da Nottingham Forest za ta maye gurbin ta a gasar Europa League bayan samunta da karya dokar hukumar.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 12 ga watan Yulin 2003, tsohon shugaban Amurka George W. Bush ya gana da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a Najeriya. Shugabannin biyu su tattauna game da za a gwada zaman gudun hijira na tsohon shugaban Liberia Charles Taylor a ƙasar nan.
Iyakar abin da ya samu kenan labaran, sai dai kafin ne sallama ga bitar kanunsu. Fadar shugaban ƙasa ta yi ƙarin haske kan kalaman da mataimakin shugaban Najeriya Shatima ya yi a kwanan nan idan lokacin da siyasar Najeriya ke ƙara ɗaukar ɗumi. Sakataren gwamnatin tarayya ya nesanta kansa daga sahun masu neman shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Gwamnatin tarayya ta sake nanata ƙudurinta na sakarwa ƙananan hukumi mara. Sannan jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa sun kawo masu farar mutane 150 a sassa daban-daban na duniya. To labaran kenan na wannan rana ta 17 ga watan Muharram na shekarar 1447. Da haka ne kuma labaran suka kammala. Sai dai karin maganar mu a wannan rana na cewa ba abun mamaki ba ne marowaci da taurin bashi. Ba abun mamaki ba ne marowaci da taurin bashi, karin maganar kenan a yau. A madadin wadda ta shirya su, Kamal ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Barka da safiya.